وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau tana bayani ne akan matsayin mace a cikin musulunci. Hakika labari ya isko a cikin musulmai cewa mace tana da daraja, tana da matsayi a cikin addini, wanda gabanin musulunci ba a ba mace wannan matsayi ba, kamar yadda ya gabata cikin al'ummomin da sun gabata. Bayan ta kasance a da mace tana da rauni, ana raunanar da ita, ana cin zarafinta, ana walakanta ta a cikin haƙuƙukan da Allah Maɗaukakin sarki ya aza a kiyaye akan iyali na mata. An ɗauke mata daraja, an tuɓe ta a tsirara, an ɗauke ta gaba ɗaya ba ta da wani matsayi. Shi ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya wani yaƙi, gagarumin yaƙi babba, akan wata mata da aka kwance mazane, aka ga sashi na kwabrinta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya aika aka shirya da mara yaƙi akan kare daraja da martaba ta ɗiya mace. Wannan matsayi mai girma wanda Allah ya daidaita shi a cikin mutane, bai bambanta namiji da mace ba a wannan matsayi na halitta. Allah yana cewa, lalle ya ku mutane, lalle mu ne muka halicce ku mazanku da matanku. Allah ya ce na halicce ku mazanku da mata, sannan muka sanya ku nau'i nau'i na jama'a, muka kuma sanya ku kabiloli daban-daban domin ku san juna. Lalle mafi girman ku a wajen Allah wanda ya ku jin tsoron Allah. Kenan kaga ta nan za a gane cewa halittar mutum namiji da halittar mace, Allah ya ce duk mu muka halicce su, don a nuna cewa a wajen halitta Ubangiji bai bambanta namiji yana da kaza, mace tana da kaza ba. Ubangiji ya tsaye subhanahu, wanda tsarki ya tabbatar ma, ya ambata cewa lalle mace ita ce abokiyar tarayya a farkon mutum, kamar yadda take abokiyar tarayya a wajen lada da kuma azaba idan ta aikata aiki. Allah yana cewa duk wanda ya aikata wani aiki na ƙwarai, namiji ko mace, kuma yana mai imani a cikin wannan aiki, Allah ce za mu raya shi rayuwa tsarkakakka, rayuwar jin daɗi, rayuwar yalwa. Duk wanda ya yi aiki na ƙwarai yana musulmi, namiji ne ko mace, Allah ce to za mu ƙara ma rayuwa ta albarka, ya yi ƙarshen ƙwarai. Da yawa kuna ganin mutumin da ya taso tare da kai, amma shi ya ɗauki rayuwar ƙwarai, kai kuma ka ɗauki rayuwa wadda ba ta ƙwarai ba, sai kuna da bambanci ko lahiya, kuna da bambanci ko kwalitin jiki, kuna da bambanci ko nutsuwar zuciya, kuna da bambanci da mu'amala da jama'a. Sanadiyar shi ya bi hanyar da Allah yake so, kai ko ka bi akasin wannan. To wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ko mace, in ji Allah, yana mai imani da Allah, to Allah ya ce za mu raya shi rayuwa wadda take mai daɗi, zai waye gari cikin jin daɗi da walwala. Kuma Allah ce lalle za mu saka ka musu ladar su a cikin aikin da mafi kyawun aikin da suka zama suna aikatawa. Mace a cikin musulunci tana da daraja guda wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mutunta wannan darajar, shine jikinta, kuma da gabatar da daidaitawa tsakankanin namiji da mace a wajen girmamawa da mutuntawa da ɗaukakawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lalle mu ne muka fifita, muka karrama 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, sannan mun ɗauke su saman tudu da kuma saman teku, mun tsallakar da su a wasu wurare inda suke cikin damuwa. Allah ce kuma muka azirta su daga abubuwa masu daɗi, kuma mun fifita su a zayyawa a cikin waɗanda muka halitta fifitawa. Kenan Ubangiji nan ya tausaya mana ta hanyar girmama mu, ta hanyar karrama mu, namijin mu da macen mu, saboda a nuna cewa lalle ɗan Adamu yana da daraja. Malaman tafsiri suka ce karramna bani Adam fil hayyi wal mayyit, yana cikin rayuwa Allah ya ce ɗan Adamu yana da daraja, na karrama shi. Baya da rai kuma bayan Allah ya masa rasuwa, Allah ya ce ɗan Adamu kuma shina da daraja, na karrama shi. Allah ya tausaya muna ta inda ya girmama mu akan karrama mu da yayi bayan ya halicce mu, sannan kuma ya girmama wannan al'umma, ya girmama matansu, ya girmama maza, ya girmama mata, ya girmama 'yan uwa. Ubangiji ya shar'anta mana shari'a keɓaɓɓa wadda take ɓangaren namiji da ɓangaren mace a wajen hukunci. Allah yana cewa idan namiji ya yi kashe mace, to wannan mace ba za a ce a kawo uwarta a kashe ba, amma hukunci ne hukuncin a kashe shi. An gane hukuncin wanda ya kashe mace, hukuncinsa hukuncin a kashe. Akan abin da wasu ke cewa wai in ka kashe mace to ai mace ta bata kai matsayin namiji ba, to sai an kawo ƴar uwarta a sake kashewa sannan a kashe shi. To shi za ta da a taho da ita a kashe ta, an kashe uwarta a kashe ta. Wannan kuskure ne. In dai mutum ya kashe rayuwa to ana kashe shi, namiji ne ko mace. Allah yana cewa dalilin wannan muka wajibta ma bani Isra'il cewa lallai duk wanda ya kashe rayuwa ba tare da ta kashe ba, ko ya yi ɓanna ga ƙasa.
Ma'ana yadda yana yanke hanya, yana amiroba ko yana wasu abubuwa waɗanda suke ba su da kyau, Allah ce to a gaya masa matsayinsa kamar ya kashe rayuwar duniya gaba ɗaya. Irin zunubin da za a ba wanda ya yi kisan al'umma, irin wannan zunubi za a bashi. Allah yake cewa kuma wanda ya raya rayuwa bai taɓa kashe kowa ba a cikin duniya, Allah ya ce hukuncinsa shi ma hukuncin kamar ya kashe, kamar ya raya rayuwa gaba ɗaya. Allah ce lalle hujjojinmu da dalilai na manzanni da Allah ya aiko sun zo da hujjoji bayyanannu, sai dai zai yawa cikin mutane akan wannan saman doron ƙasa suna wa Allah fasikanci. Hanya ta shari'a akan mu'amalar da ya kamata namiji ya yi da matarsa. Ya ku bayan Allah, mu sani lallai kuna da kyakkyawan koyi mai kyau ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah maɗaukakin sarki shina cewa lallai kuna da kyakkyawan koyi mai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda ke kamnar lahira, lahira ce ta yi kyau, kuma yana ambaton Allah ambato mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya wajibta muna mu yi mu'amala da iyali mu'amala mai kyau. Na farko, in ka aure mace, ka yi zamantakewa da ita zamantakewa mai kyau, domin ibada na za ku yi na aure domin ku samu rahama Allah. Allah yana cewa lalle ku yi zamantakewa da iyalinku zamantakewa mai kyau. Alhafiz Ibn Kathir ad-Dimishqi a cikin tafsirin sa ke cewa ku tsarkakar da maganganunku ga hanyar dumin da za ka yi da mace, ku kyautata ayyukanku, ku kyautata siffofinku ta hanyar koyi da kuke son a yi da ku mai kyau, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Ku aikata wannan sai Allah ya ba ku lada. Allah yana cewa lalle su ma mata suna da wani matsayi akan abin da aka aza musu ta hanyar kyautata musu. Yadda kuke da matsayi ku maza, to su ma mata suna da wannan matsayi na ku kyautata musu, ku zauna ku yi mu'amala da su. Akwai wanda zai barin gidansa in ya hita bai dawo sai 12 na dare, kuma in ya dawo 12 na dare sai shi kenan bai da haƙƙin iyalinsa. Iyali ba su tsaya saurare, babu ƙorafi, babu tattaunawa, ya koma kamar mala'ika da mutum. Wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda in ya shigo cikin gida zai yi ƙwallo da buta, butan nan da ya ƙwallo da ita shi za a gane cewa lalle ya shigo. Na zaune zai zauna, na zaune ya kwanta, na kwance ya runce ido, fala ya tarafrafu ahadin, ba wani mutum guda wanda zai moce ga abu sankam ɗari rana ya shigo. Don haka kowa sai ya kama kai ne shiga ta yi ne minti 5 zuwa minti 10 duk yara kwana ya ɗauke su. Wannan ba ɗabi'u ne na ƙwarai ba, ba kwaikwayo ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shina cewa lalle mafi alkhairi daga cikin ku wanda ya hiku alkhairi ga iyalinsa, ni ko na hiku saboda na hiku alkhairi a cikin iyalina. Daga cikin aikin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai akwai kula da iyali, akwai mai da hankali sosai. An tambayi shi misa bayan la'asar bai fitowa, ya ce hidima yake wa iyalinsa. Duk wani aiki na gida Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya a kama a yi tare da shi. Kakkai mamaki a cimma yana kila tankaɗe, ko yana sharar gida, ko yana burka kamiya, ko yana tuka tuwo da yake su can ba su da tuwo, ko kuma yana yankan alayyahu da wani abu wanda yake ya kunu fi mihinati ahlihi, yana kasancewa a cikin hidimar iyalinsa. Wani idan matar ta yi aiki ta gaji, yarinya na kuka ko yaro jariri, dan riƙe min shi Allah kaɗan za ku min kayan in ƙari, in ba yanda ba da ita da yaron in ya kullo hoto shuri kila sai sun kawo bakin ƙofa. Wannan ba ɗabi'u ne na ƙwarai ba, ba koyi na da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin damantakewa da iyali, ana son ka zama mai kyakkyawan mu'amala, mu'amala ka da kai da iyalinka su ji daɗin hulɗa da kai, sannan ka zama kullum cikin sakin huska, bashashatul wajh, huska ka sakakka, kana walwala a cikin gida. Inda ya kamata a gince sai a gince, amma dai ɓangaren yara su ji daɗin sun haihi uba ya haihe su uban ƙwarai, su ji daɗin kuma mu'amala mai kyau. An samu ruwaya cewa Annabi yana wasa da iyalinsa, yana tausaya musu, yana lilwantar da su wajen abinci, yana yi musu dariya tsakankaninsu. Kai har sai da ya kasance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dawo masallaci, ya cimma Nana Aisha tana kallon mutanen Habasha ana koya musu halbi, tana kallo. Sai Nana Aisha hankalinta ya tashi, ta da Annabi zai mata wada, sai manzo Allah ya gurhwana ya ɗauke ta ya ce hauka wada, ci gaba da kallon mutanen, tunda na ga kina da ra'ayi ana koya musu yadda za su halbi, yadda suke training na yaƙi, ki ci gaba da kallon su har sai ke ce kallon ya ishe ki in aje ki. Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa sallallahu ala zawjiha take cewa tun da zu kallon ya isan, amma saboda in gwada mutane ina da matsayi ga manzon Allah ni ki jidowa sai da ni daɗe, sannan ce manzon Allah ya aje ni, manzon Allah ya aje ni. Koma gida kai nazari ka gani yau shi ka taba wa matar ka dallo, ko ka goya ta, ko kuka yi kokowa, ko kuka yi wani zagaye cikin gida. Shine sai aka ce yana cikin yalwar iyali a baka gida mai hwaɗi, a baka mata ta ƙwarai.
A baka makwabta na ƙwarai, a baka kuma arzikinka cikin garinku. Akwai ruwaya da aka ce kuma a baka 'ya'ya na ƙwarai, ko wanda daga cikinsu yana cikin arzikin duniya. Sa'adatul mar, arzikin mutum daga cikinsa ya zama ya samu iyali masu kirki, ya samu 'ya'ya masu kirki, ya samu makwabci masu kirki, ya samu kuma gida mai haɗi. Abinda a hikimar samun gida mai haɗi, akwai yalwar wuri, akwai yalwar kera, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya afka matarsa gabanin shi yi wasa, kamar yadda tabbata cikin hadisi asar daga Abdullahi dan Umar cewa na anil muwaqqa'ati qabla al mula'aba, an hana afka mace gabanin ayi wasa da ita. Yana da kyau idan kana shugaba, wani na ƙarƙashin ka ya kawo maka kwamfilin din matsalar iyalinsa, to wajibi ne ka bashi shawara, shawara mai kyau, ka bashi shawara, shawara wadda take da gamsassuwa, kamar yadda tabbata cikin sunna. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa saboda kirkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iya mu'amalarsa da matarsa, take cewa wallahi har sai da ni gwada tsere tare da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nana Aisha, zo mu yi gudu, mu yi tserere ne a gawa zai tsere ma wani. Allahu akbar! Wasu abu sai ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Take cewa manzon Allah ya yi tsere da ni, sai ni tsere masa saboda ina yarinya matashiya, domin dududu ko da Annabi ya aure na Aisha shekara 6 da watanni, kamar yadda Imamu Muslim ya tabbatar suwa. Take cewa mijina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sadu da ni ina da shekara 9, sannan kuma ya rasu ya bani ina da shekara 18. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. To kaga har yanzu kenan a lokacin yarinya ce. Ta ce to manzo sa sama yayi tsere da ni, sai ni tsere masa, da ni tsere masa na ji daɗi sosai, sai da ni kwanta ina dariya saboda na tsere ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce lokacin da ni tsere masa, sai da ya bari na fara jiki, na fara manyanci, nama ya fara nauyi ga jikina. Sai wata rana ana taya, sai ce masa habbai, ku yi ta tahiya, ku ƙara ba, ku ƙara ba, su ha ƙara ba. Ce nan Aisha, zo mu yi tsira. Fasa baka ni, yayi tsere da ni, fasa baka ni, yayi tsere da ni, fasa baka ni, sai tsere mini. Kwanaki ta tsere masa, yanzu ya yi tsere ya tsere mata. Yace ke tuna hadihi bitilk, ke taba tsere mini da wancan da wannan, kenan yanzu an yi 1-1 kenan, da kina 1-0, yanzu ana 1-1. Kadiba irin yadda aka ɗabi'un ƙwarai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kadiba mai gidan in ya shigo gida, to yare da suke kulma kulle duk a kukkulle su, kuma kai baka taba ba kowa kowa kashi ba shi ku, amma kai gidanka gaba ɗaya ya koma maka kamar madaddalar kabari, kowa bai jin daɗin ka, yara ba su iya fuskanto ka su saurare ka, ko su saurari matsalolinka, ko su haɗi ka saurare su ka ba su shawarwari. Idan yaro yana kusanta uba, uban yana nesa gare shi, to zai biɗi wasu waɗanda ba ubanni ne ba su ba shi shawara ta kware ko mugunya. Idan kana ƙarƙashin wani, shi an mai gida, to wajibi ne in yaron aikin kai kawo maka kwamfilin ɗin matsalar gida, wajibi ne kai masa adalci, ka kula da abin da ya shafi ɓangaren mu'amala, mu'amala mai kyau. Wani mutum yaro ne ɗan aikin gida, yana cikin aiki, mata ce ta ɓata masa rai, har ta kece masa tuwahi, ta ce in ka kai ka sake ni, in ka kai ka sake ni. Sai ya ƙi sakinta, sai ya sheko da gudu, bai tsaya ko ina ba, sai ya zo wajen Alhaji. Da ya zo wajen Alhaji ya ce, Alhaji, akwai matsala. Ya ce mi waru? Ya ce mata ta matsa mini, ka ga da ta yi mini wanga aika aika. Sai ce je ka sake ta, duk matar da ake so kuma ka gaya mini, za a ɗaura maka aure, ni yaro na ba a tozarta shi, ba a walakanta. Ashe shi yaron ya kawo Alhaji ya ba ya shawara don shi hankuri, yana son iyalinsa. To amma sai yanzu Alhaji ya ce ya je ya saki wannan matar. Sai sheko da gudu ya zo wajen Hajiya matar Alhaji, ta ce lahiya? Ya ce ina lahiya Alhaji, wallahi ni kawo mu kwamfilit ɗin iyalina, ya ce in sake ta. Ta Hajiya ta ce yanzu shi Alhajin ka cewa ka saki matarka? Lalle ko Alhaji ko ya manta da irin wahalhalun da yake yi da ni. Sai yaro ya ce Hajiya, Allah ya hankuri, Alhaji kan wallahi da yake da ka'idodi da dokoki, bai yiwa ya sassafta ma kowa, bai yiwa a samu sassauki gare shi. Ta ce ai ko ni zan faɗa ma, lalle ko Alhaji ba kowa ba ne garan, amma yanzu tsaya nan bayan labule, in Alhaji ya dawo kaga ikon Allah. Alhaji na dawo, Hajiya ta sha toka, ranke da dai, mai faru? Yaro da nan ɓoye, mai faru ranke da dai? Wani ya haɗa ni da ke halan makwabtan sun fara shigowa suna min sharri, muna lahiya launin baki hakke rakkan, to yanzu kuma na ga ke ki sakin jiki. Ta ce ina sakin jiki? Kwanan ka nawa baka goya ni ba? Kwanan ka nawa baka zagaya da ni ba? Yace Hajiya goyawa, na ga ke fara jiki. Ta ce wallahi sai ka goya. Alhaji ya ce ai an gama, yaron dan aiki yana nan ɓoye. Ah, Alhaji ya kwaɓe babban riga da rigar ciki, ya tsaya daga shi sai guntun wando da singilatu, sai ɗaya goya Hajiya su zagaya cikin halo, sai suka faɗi. Saboda mi? Alhaji ya mayyanta Hajiya, ita ko ta ci kaya ta zama rushe shiya. Daga ƙarshe sai Alhaji an ka ajiye, ya ce Hajiya to bari in tsaya in huta, kare ni. To bayan ajiya ta ce to ina son ka duka kai min jaki jaki. Ya ce Hajiya kuma jaki jaki? Hajiya ɗauka kiya ni kwashe balantina, yanzu kuma ke hau. Ta ce wallahi sai ka min jaki jaki. Alhaji ya ce to an gama, tun da ke rance Hajiya, Alhaji ya gurhana, hajiya ta hau, ana zagaye cikin walo tana kai min jaki jaki, kuma babu kukan jaki, sai kama hahu hahu hahu. Alhaji yana kuka, yaro yana son ya yi dariya, sai yaro ya kasa dariya, sai ɗaya ya ƙyale. To bayan sahiya ta waye, shi na yaro ya zo gaida Alhaji, ya ce kai ina matan nan taka, ka sake ta? Sai ce wallahi Alhaji ban sake ta ba, jiya har da jaki jaki ta sare. Ya ce kai ta yi kai hankuri, ko mu haka muka yi da hankuri da uwayenka. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ruwaya Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ku tausaya ma mata daga ayyukan alkhairi, lalle ita mace an halicce ta daga awaza karkatatta lankwasassa, ba ta iya miƙewa gare ka akan hanya madaidaiciya ka ce komai kake so sai matarka ta yi maka. Amma dai mafi karkacewa wani abu shine ga awazu, mafi karkacewa abu ga awaza shine wadda take ta sama. Awaza da ta ko wani karkata ita ce awaza ta sama. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka tayi don ka miƙar da wannan awaza zaka kare ta, idan ka bata kuma ba ta gushewa tana nan karkatatta. Lalle ku tausaya ma mata da aikin alkhairi. Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙone suka yi imani, ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ku mika waya mikawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم. وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن خطبتنا اليوم تتكلم مكانة المرأة في الإسلام. لقد بلغت المرأة في الإسلام مكانة رفيعة لن تبلغها من قبل في أي أمة من الأمم السابقة، بعد أن كانت مستضعفة مهدومة للحقوق مسلوبة للإرادة، فارفع عنها هذا المظالم وأدى لها اعتبارها في الإنسانية. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. وذكر سبحانه أنها شريكة الرجل في مبتدأ الإنسانية، كما هي شريكة الرجل في الثواب والعقاب على العمل. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والمرأة في الإسلام على درجة واحدة وعلى قدم المساواة مع الرجل في التكريم والتعظيم والإجلال. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تبديلا. رحيما كرمها ربها. هذا التكريم أوضح أنه خلقها لتكون أقاربه، وشرع لذلك شرائعا خاصة تخض المرأة دون الرجل، كما أن حياة المرأة أو الرجل على موتها على مرتبة واحدة من المكانة والصون وحرمة حاجتها. قال تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. المنهج النبوي في التعامل مع النساء. لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم القدوة الحسنة لأمته. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقد أمره الله تعالى أن يعاشر النساء بالمعروف. قال تعالى: وآشروهن بالمعروف. قال الحافظ ابن كثير في تفسيره: أي طيبوا أقوالكم لهن وحسنوا أفعالكم وهيئتكم بحسب قدرتكم كما تحب ذلك منها، فافعل أنت منها مثلا، كما قال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. وكان من أخلاقه صلى الله عليه وسلم أنه جميل الإشرة، دائم البشر، يضاعف أهله ويتلطف بهم ويوسئهم نفقته ويساهب نساءه، حتى إنه كان يسابق عائشة رضي الله عنها يتردد إليها بذلك: قد كانت سابقني رسول الله صلى الله عليه وسلم فسبقته، وذلك قبل أن أحمل اللهم، ثم سابقته بعدما هملت اللهم فسبقتني، فقال: هذه بتلك. ولقد أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالنساء خيرا. روى الإمام البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من دلع أعوج، وإن أعوج شيء في الدرع أعلى، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء خيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وبهديه سيد المرسلين. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.